Yadda da haka dai za a samu a ce faɗa ya kaure, waɗancan sai su koma gefe suna jira. Idan an gama kwaɗa wanda za a kwaɗe, sai su ƙarasa sauran, sun cimma abin da suke so. Allah ya sa mu dawo cikin hankalinmu. To dai huɗuba za ta yi bayani ne akan wannan. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman Allah Ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, baka samun wanda zai batar da shi. Wanda Allah Ta'ala ya batar da shi, baka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Manzansa Annabi Muhammad jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan hanya da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu sake mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mu ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, mu sani babu wani alkhairi face yana nan tare da tsoron Allah. Dan me kai mutane kala-kala? Inda ma baka yi su kabila-kabila ba, ai da ba su faɗa ba. Ba dai Allah zaka tambaya haka ba, domin shi Allah la yus'alu amma yaf'alu. Kuma duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Idan da Allah bai yi dogo ya yi gajere ba, da ba a gane Allah gwani ba ne, ya iya dogo ya iya gajere. Idan da bai yi baƙi ba kuma ya yi fari ya yi ja, da ba a gane Allah gwani ba ne. Malam, je ka umara, ka je aikin haji, idan ka ga wani mutum sanɓalele dogo, ce ikon Allah, sai ka ga matar shi can ƙasa yana ganin saman kanta, kuma matar shi ce, kuma yaransu ɗaya, domin Allah gwani ne. Wata ƙabila haka Allah ya yi, mazan dogaye, matan gajeru. Wasu ƙabila kuma Allah ya yi su farare, fari fat, wasu kuma jajaye, wasu kuma baƙaƙe. Akwai baƙi, akwai baƙi ƙirin, akwai baƙi wulik, akwai baƙi siɗif. Wallahi duk Allah ke wannan. Wallahi jama'a, duk wannan wa'azi ne. Shi yasa ranar Arfa, ran nan Allah na gwada shi gwani ne. Kowace irin ƙabila, kowane irin mai mulki, shugaban ƙasa, wanda ake shugabanta, talaka, mai arziki, da kowa da kowa, da dogo da fari da baƙi, daga ko'ina a duniya, kowa ya sa farin riga ya taru a filin Arfa. Wannan rana Allah yake wa mala'iku alfahari da bayinsa. Tambayi mala'iku, ba don bai sani ba, su waye waɗannan? Ce, ya Allah, duk bayinka ne. Me ya kawo su? Gaba ɗaya sun taru suna neman gafararka, ya Allah. Ce, dukka shaida, ku shaida, duk na yafe masu, duk na ba su aljanna. A wannan taron akwai shugaban ƙasa ciki, a wannan taron akwai talaka, a wannan taron akwai malami, a wannan taron akwai ɗalibi, a wannan taron akwai kowace irin ƙabila, ba irin wanda babu. Ka duba hajjin bana daga Najeriya, ka je ka duba Inyamurai nawa suka je aikin haji. Ka je ka duba. Don haka mu kiyaye wannan mugun ciwo ne, ƙabilanci. To kaji, ba fari, ba baƙi, ba Balarabe ko Bature, tsoron Allah shine ma'auni. Bahaushe, Bafulatani, wannan duk ba abin dubawa ba ne. Babu wani abin da ya haɗa mu mai girma da ya kamata a lura da shi face imani. Shi yasa Allah ya taƙaice magana ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun. Allah ya ce muminai ‘yan uwan juna ne. Don haka idan al'amura suka ɓaci, sai Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum, sai ku biyo hanyar da ta dace ku yi gyara tsakanin ‘yan uwanku. Kenan Allah ya san wata rana za a iya samun ɓaraka. Ba mu ba ma masu raunin imani, sahabban manzonmu Annabi Muhammad. Wata rana al'amura sun ɓaci, aka samu wani munafuki daga cikin munafukai. Ya zo ya kalli sahabbai na zaune lafiya, ya ce, ikon Allah, yanzu wane ne da wane inuwa ɗaya, ikon Allah. Ka san munafuki kamar zai yi yabo, sai ya san ta inda zai shigo. Oh, na duba na ga wane shi fa ya kashe babanka, wane shi ya kashe yayanka, kai kuma wane shi ya kifar da kakanka, wane ga yadda kuke, amma ya kuna inuwa ɗaya. Kai, wannan abu sai ko wannan ya zara takobi, to imanin sabo ne. Wannan ma ya zara takobi, za a koma gidan jiya. Aka samu masu imani, aka yi sauri aka gaya wa manzon Allah. Annabi bai tsaya ya saka ba, kawai daga gyauto da ke jikinsa sai ya fa mayafi, ya rabi na jan ƙasa. Saboda an samu munafuki zai masa barna a cikin aikin da ya gina, wani munafuki zai rusa a rana ɗaya.
Annabi ya zo ya ce jahiliya za a koma kuma bayan an samu imani? Shine waɗancan ayoyi, ka je ka duba cikin Suratu Ali Imran. Ku tuna ni'ima Allah da ya maku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ta tuna musu, suka fashe da kuka, suka koma rungumar juna. Shi yasa munafiki ba zai daina ba. Masu imani bai kamata su daina ba. Yana yi, suna yi. Don haka ba abin da ya haɗa mu sai imani. Aƙidar tauhidi ita ce ke haɗa mu da, wato gidan musulunci, Darul Islami, shine ke rufe da mu gaba ɗaya. Ba mu da wata ƙima ko daraja face musuluncin nan. Don haka babu alfahari sai dai da yi wa Allah ɗa'a. Ba ka da wata izza ko wata karama, ba mu da ita sai imani. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana ya ce mu nahnu qaumun azilla, mutane ne mu ƙasƙantattu kafin zuwan Annabi Muhammad. Wancan ya auri matar baban shi kuma ya zauna da ita, wani kuma ya kai matar baban shi ya auren ma wani ƙato, ya karɓo kuɗin ya kashe. Wancan ya zauna ya ci mushe, wannan ya gaba da wannan. Ya ce kai, ba mu da mutunci. Nahnu qaumun azilla, mutane ne walakantattu, kaskantattu. Fa a'azzana Allahu bil Islami. Muna cikin rayuwa irin ta dabbobi, sai Allah ya zo girmama mu da musulunci, ya ɗaga mu da musulunci, ya daraja mu, ya ba mu musulunci da tsari. Sai Umar ɗan Khattabi ya ba mu wani karatu har ranar tashin alkiyama. Ya ce fa mahamafta gainal izzata bi gairihi. A duk lokacin da muka fita daga cikin musulunci, muka je neman girma a rayuwar Turawa, ko muka je neman girma a wata al'ada ko a wani abin da ba musulunci ba, azallana Allahu, dawowa za mu yi ba mu da mutunci. Allah ya kaskanta mu, ya wulaƙanta mu. Yau ka duba musulmi ka gani. Musulmi ya yadda cewa musulunci ba a samun komi, ba a zama komi sai an zaga ta wani wuri. Ai ko muna shan wulakanci. Musulmi za ka gani durƙushe a bisa gwiwarsa a gaban arnan duniya, yana neman su taimaka mashi da yadda za a yi. Kaga wa'annan saɓanin almajiran manzon Allah da ya gama tarbiyyarsu, musuluncin nashi kakaf bai wuce Jaziratul Arabiya ba. Da dai ya san wa'annan mutane, in dai waɗannan mutane sun gane abin da ya koya masu, musuluncin nan Annabi ya ce sai ya kai duk inda rana ta leƙa, sai ya leƙa. Wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. 'Yan kujerun da ake takama da su, 'yan super power, dama guda biyu ne, Kaisar da Kisra. Ba a daɗe ba, cikin 'yan shekaru zamanin Umar ɗan Khattabi, waɗannan almajiran na Annabi suka hankaɗar da su. Muka dawo mu ne super power. Tun daga lokacin mu ne super power, sai da aka samu munafukai suka yi aika aika, aka raba musuluncin gida-gida. Daga lokacin sai muka yi rauni. Wannan ya ce ba kabila shi ke mulki ba, wannan ya ce shi ne babba, wani ma ya dube ka ce shi ne ɗan gari, shi ne ɗan ƙasa, shi ga tana a iyakar ƙasa kenan. Ana maganar musulunci, kana maganar ɗan ƙasanci. Sai da aka samu waɗanda suka yi wa Annabi gorin gari. Shi yau za a gani wane ne ƙasƙantacce. Mutum da kansa yake cewa la yukhrijanna al'azzu min halazal. Shi kai, mu ne 'yan ƙasa, mu ne 'yan gari, wannan da ya zo ya kwashe girma da daraja, to yau ko sai mun ga yadda za mu yi da shi. Kuma Annabi yake gaya wa haka. Labari ya kai ɗansa na cikinsa ya tsaya bakin ƙofa ya ce yau ko da kai da Annabi za a ga waye ƙasƙantacce. Kai dai baka shiga garin nan sai Annabi ya shiga. Musulunci kenan. Ɗa mumini, uba arni munafuki. Ko ba haka ba? Ya ce yau baka shiga. Ce to ɗan kuɗin da ake bashi yana samu yana taimakon addinin ku, daina bashi. Idan kuka daina bashi zai koma garinsu, yunwa za ta kore shi. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Kai, an daɗe ana kullawa. Allah kenan, an daɗe ana yi. Wannan da kuke gani kabilanci an daɗe ana yi. Shi yasa Salmanul Farisi ya ce shi baban shi shine musulunci, bai da wani uba sai musulunci. Idan ya ga wasu suna alfahari, mu ne Kaisawa, mu ne Tamimawa, mu ne kaza, sai ya ce abil Islam, ni ko babana shine musulunci.
Ka kusan wanda ya jingina da musulunci ya gama samun girma. Ka je ka dawo inda yake, kai ma ka nemi yadda za ka makale tare da shi, domin girma na musulunci. Wannan abu da muke gani na ƙabilanci yana ruruwa tsakaninmu yana daga cikin munanan ɗabi'u shadidatul khutura, wanda ke da tsananin haɗari, domin abin da yake gwada maka mun kai ƙololuwa wurin ta'addanci. Duk mutumin da aka ce maka wannan yana iya kashe wani dan ba ƙabilarsu ɗaya ba, bai da suna sai ɗan ta'adda. In dai mutum yana iya kashe ɗan uwansa musulmi kawai dan ba ƙabilarsu ɗaya ba ya kashe shi, to wannan kai ƙololuwa wurin ta'addanci, babban ɗan ta'adda ne. To kaji, ba a taɓa samun wannan hali na ƙabilanci ya shiga cikin wani gari ba, wato wani mujtama, wani society, illa farraqatu, face yayi kace-kace da wannan society. Wala fi salihin, ba a taɓa samun wurin mutanen kirki ba, illa afsadatu, sai ya fata-fata da garin. In dai kai na ƙwarai ne, amma ka ɗauki ƙabila wato da mahimmanci fiye da addini, sai zuciyarka ta lalace. Idan kuna da yawa, ƙabilanci ya shigo, sai ya maida ku ‘yan kaɗan. Idan kuna da ƙarfi, ƙabilanci ya shigo, sai ya raunana ku. Kai, shaiɗan bai taɓa samun nasara ba irin yadda ya samu nasara a ɓangaren ƙabilanci. Wanda aikin ƙabilanci mugun aiki, ƙarami ya taso a kai, babba kuma ya tsufa a kai. To kaji, a wayi gari wannan talla lalatattu, ko ka ce dattin gari, su ke ɗaukar wannan ɗabi'a. Su ake nufi da husalatul mujtama'i, dattin gari. Ana ganewa? Dattin gari. In dai an yi wa annabi gorin gari, garin fa na Allah ne, shi kuma Allah na wane ne? Na annabi ne. Dan kai baka san Allah ba sai ta hanyar annabi. Idan da annabi bai zo ba, ƙila ma da kana cin naman kare, ƙila ma ka je ka auri uwarka. Nawa aka yi matar uba mece ce? Ba uwa ba ce? Shi yasa da Allah ta'ala ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Abin da ya wuce Allah ya yafe, nan gaba kada wani ya haka. Ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Mutanen da suke haka, Allah ya daraja su, ya kawo musu annabi Muhammad. Amma wani yana iya buɗe baki wa annabi gori, kai kuma da aka yi maka gorin gari kana kumfan baki. Kumfan baki na me? Wanda ya fi ka daraja an masa gorin gari. Ai ma gorin imani shine gorin da bai kamata ka manta shi ba. A ce amma dai wani baka da imanin kirki, to nan ne ya kamata ka tsaya kai tunani. Amma da an ce kai ba ɗan garin nan ba ne, ka ce a duniyan ma zuwa nai, gab nake ma da in batta. Ko ba haka ba? Duniyan ma zuwa nai. Babu wanda ya daga Madina irin manzon Allah. Yathriba ma ake ce mata, ba ta da wani daraja. Annabi ya ce, ya Allah, wannan gari kai masa albarka kamar yadda kai maka albarka. Yanzu ko daɗin zama, Madina ta fi maka daɗin zama saboda addu'a manzon Allah. Amma duk da haka, abin da ya musu wani bai gani ba sai da ya taɓa annabi. Bai je ko ina ba, Allah ya wulaƙanta shi. Ba abin da ya fi ɗanka ya taka ka. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka menene ƙabilanci? A taƙaice an tambayi manzon Allah, ya ce an tu'ina qaumaka ala zulmi, ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Kana ganin mutanenka ba daidai suke a kai ba, amma don ƙabilarka ne ka ce daidai aka yi. A'a, ka zama ɗan ƙabilanci. To kaji, don kana ba Fulatani, kana goyon bayan Fulani ɓarayin daji 'yan ta'adda, to kai ma ka zama ɗan ta'addan kenan. Ko ba haka ba? Bai kamata ka goyi bayansu ba. To kaji, to kuma da wani laifi na masu yin kuɗin goro akan Fulani. Idan kai wa Fulani kuɗin goro, ƙabilar gaba ɗaya ka ce 'yan ta'adda ne, baka kyauta ba. Domin waɗanda ke ta'addanci cikin Fulanin ba su kai kaso 10% ba. Akwai Fulani a Nijar, akwai Fulani a Najeriya, akwai su a Mali, akwai su a ko'ina a sassan duniya. Waɗanda suke ta'addancin nan, ta'addancin su ya shafi kowace ƙabila, har da Fulanin a ciki ba su tsira ba. So ashe sai kai magana akan iya 'yan ta'addan, kuma kai ka san wannan ta'addancin Fulanin daji, ka san ya fi ƙarfin Fulanin su kaɗai. Tambaya, idan yanzu ka zo za ka wuce da buhun shinkafa a boda, ana iya harbinka saboda kawai ka ɗauko buhun shinkafa za ka yaƙi yunwa. A bi ka tush tush ana harbi. A lokacin da bindiga ta wuce salin alin, Kai malam, bi'isa ha'ula'i, tir da irin waɗannan ma'aikata waɗanda ba su san wanda ya ɗauko bindiga ba sai wanda ya ɗauko buhun shinkafa. Wani bawan Allah iya jarin shi buhun shinkafa 'yar waje buhu 20, in ya samu ya ƙetaro da ita ya saida, sai ya ƙetaro da wata. Wani ya biyo shi da bindiga da mota, ya kama shi, ƙwace shinkafa shi ya je ya saida. Dalilin karyewarsa kenan, shinkafa. Wani ma biyo ka har shago saboda shinkafa, amma mai bindiga yana sai da bindiga shi lami lafiya. Ka duba makaman da ke hannun barayin dajin nan, kai ka san waɗannan makaman ai ba wahayinsu aka yi ba, dole ta ruwa suka biyo, dole ta ƙasa suka biyo. Ya aka yi aka wuce baka gani ba sai buhun shinkafa? Saboda lalacewa, a baka albashi baka hana shigo da ƙwaya ba, baka hana shigo da makami ba, amma ka hana shigo da shinkafa. Kaga tir da aikinka, baka yi mana rana ba. To kaji waɗanda dai suke aiki suna yi. Ka je Saudiya, duk wanda zai zagi Saudiya zai zagi Saudiya, bai san Saudiya ba ne. Ka iya zuwa kai karatu hannun malami shekara 10, shekara 20, baka san jami'in tsaro ba ne. Gafata malam, muna so kai aiki da mu saboda ƙasar mu ta zauna lafiya, ba wanda zai tuhume ka. Muna so kai aikin jami'in tsaro don gano mana 'yan ta'adda. Kana koyarwa kuma kana wannan aiki. Malamin addini kuma jami'in tsaro ne saboda ƙasar su ta zauna lafiya. Kwanan nan aka kame wani Bahaushe ɗan Najeriya mai sunan Musulmi, ya shiga musu da ƙwaya. Aka yi bincike aka tabbatar da ya kawo ƙwaya. Kotu ta mai hukunci lallai a kashe shi ƙarƙashin tsarin Ƙur'ani. Haka kotu ta yanke. Alƙali ya tura takarda sama, na sama suka ce azartar kawai. Aka ce kawai azartar. Aka kawo malami ya karanta mishi inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu. Kawai sai aka tsaya na aka filla kansa. Da ana haka a Najeriya, wai kawai kana so ka je Kano sai kai ta ganin ƙungiya wai masu fada da ƙwaya akan titi su hana ka tafiya su tare ka. Ba wani fada da ƙwaya, ina fada da ƙwaya yake? Abinda za ku yi amfani da na'ura, wani wurin da kare ma ke amfani, inda ƙwaya ya sani mai tafiya ka bashe tafiyarsa, dan ƙwaya ka kama shi. Da kai ma kai kama da yan ƙwaya, duk dai abin da ka gani sai ka rasa gane kansa. Duk ba haka ake kaiwa, shi ma sayarwa yake yi. Ba yadda za a yi gwamnati ta ce za ta yi fada da cin hanci da rashawa, ta fi kowa cin hanci da rashawa. Bai yiwuwa a ce 'ya'yan manya na sai da ƙwaya, suna yin me ake cewa fataucin ƙwaya, kuma wai a ce maka wai za a yi fada da shan ƙwaya. A'a, ana da wasan kwaikwayo, drama ce, part 1, part 2. A kai ma ka sani. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka wannan kabilanci bakin hali ne. To kaji, shi yasa mu yana daga cikin aqidan mu, mu mutanen musulunci, asalin aqidan mu almuwalatu alal birri wat taqwa. Soyayyan mu ta ginu akan jin tsoron Allah da ainihin wato ƙaunar juna da ayyuka na ƙwarai. Shi yasa a ƙarƙashin wannan aya, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Sai Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah za a riƙe. Kar ya zamanto kai kawai abin da ke gabanka damuwa ce kawai ta kabila ko bangaranci, dan shi kake soyayya, dan shi kake taimako. Family na, ni dan family kaza ne, eh, daga family kaza na fito, to daga nan fa ni dan familin Annabi Adamu ne. Yani waye kakanmu? Ka zo kana gaya mu kai dan family kaza ne, ai kakanmu ɗaya. Ko ka ce kai dan ƙungiya kaza ne, ko kuma dan team kaza ne. Wani fa saboda Arsenal da Real Madrid sai ya kashe dan uwansa. Yau nawa akai ana Real Madrid an shan ƙwaya? Kai malam, ba Yahudi bala'i ne. Musulunci ya zargi wato wannan mummuna hali na kabilanci. Kabilancin nan da kake, wani ne kake mawa ko wata kabila ko domin dukiya ko matsayi. Waɗanda suke kabilanci, musulunci ya ce jahilai ne. Musulunci ya ce jahilai ne, bi ma'ana ba waɗanda suke ɗaukar kabilanci abin yi sai wawaye. To kaji da Allah ta'ala ce iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyya, sai ce mai hamiyatal jahiliya. Mutum ya zo yana kumfan baki, Fulani sun kashe Hausawa, Hausawa sun kwaɗa wani Bafulatani. Kai, ikon Allah, Wasu fa kwanan baya da aka kama wani yaron Fulani yana kiwo, sai aka datsa hannunsa na dama, aka datsa na hagu. Duk kun ga bidiyo. To shi kuma wannan addini ne? Shi wannan yaron da ka cire ma hannu, me ya maka? Kila baban shi kake da matsala da shi, sai kuma ya halatta kai. Za mu so a kawo mana inda ya halatta shi ma kai ma wannan yaron haka. Duk abin da mutum ya yi ba a ramawa kan wani. Wala taziru waziratun, wannan aya Qur'ani ce. Yawwa, da cewa kai jama'a ku tashi mu je neman Bello Turji da Dogo Gide, ya fi ka zo ka kama yaro ƙarami yana kula da ƙananan shanu ka datsa hannunsa, don ba abin da ya sani. Yaro da bai wuce shekara 10 ba. Hai malam, jahili dai jahili ne. Eh, kai da ka ji sunan shi. Shi yasa Annabi Musa ya ce menene? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahili. Ba daidai bane. Kwanan nan muka ga wani abu da ya faru. Dattawa daga cikin Fulani suka biya kuɗi suka je aikin hajji, ko dai a zuwa ko a dawowa, aka kama su ana musu zagi na fitan arziki. Wa'anda ke zagin su sojoji ne. A cikin zagin da suke masu za ka riƙa jin ƙiyayyen musulunci a cikin kalaman sojoji na ma ba musulmai ba, wato irin 'ya'yan waɗanda ke ƙinmu ne. Dan kaza kazanku ya dattijo, yaro ƙarami yana zagin sa. Tambaya ma, anya sojojin ne ko sojan haya ne? Ya kamata a yi bincike. Sannan wanda ya je aikin hajji ya dawo, ko da yanzu shine Baban Turji, a ina aka ce ka kashe Baban Turji? Baban Turji ne ma laifi? Shi ya maka? Ina za ka je da jinin sa ranar lahira? Ka bari lahira ta tsaya ka ga mutanen da za su yi layi suna neman jinin su wurin Bello Turji. Ba su zuwa wurin baban shi, wurin shi za su zo, domin shi ya taba su. Shi kuma Allah baya zalunci. Wala yazlimu rabbaka ahada. Mu biye ma yanayi, mu ce to mu ma mu ɗau makami, duk wanda muka gani ba Fulatani mu kwaɓe. Ai shi ya ƙara ta'azzara wannan fitinan, dukan wanda bai ji ba bai gani ba. Hukuma kuma ta yi tsaye, musamman waɗanda suke kallon abin dan ba yankinsu ba ne. Tambaya, me yasa kudu suke zaune lafiya, arewa ba mu zaune lafiya? Don Allah ka taɓa tambayan kanka wannan? Me yasa mu arewa ba mu zaune lafiya? Ku bar 'ya'yanku da jahilci, za a yi amfani da su a ci mutuncinku. Ku bar 'ya'yanku da jahilci, za a yi amfani da su a ci mutuncinku. Duk mutumin da ya ce ilimi ya yi tsada, don haka ba zai sa 'ya'yansa makaranta ba, je kasuwa ka taya jahilci nawa yake. Ka je kasuwa ka taya jahilci. Jahilci.